Allah ya sa haɗuwar Kwankwaso da Tinubu a Paris ta zamtowa Kano alhairi, kuma Allah ya sa ba za ta zamo cikas wurin hawa kan wannan tsinanne ɗan tsinanniyar ba. Wannan shine fatanmu. Allah ya tabbatar da digadigan gwamna wanda aka zaɓa da mai gidansa a aiwatarwa al'ummar Kano abin da take fata. Duk murnar da ake ɗin nan akan Ganduje ne. Duk murnar da duniya take yi na Abba Kabir akan wannan tsinannen tunkun ne. To kar kuma duk mu gama murna wani mutum ya je wanda shi ya zo ya yaƙe mu shekara ta 2019 ya kawo kuɗi, abban nan ya ci zaɓe, aka ƙwace zaɓen nan, Tinubun nan da kuɗin Tinubu aka yi haka. Yau ya zama Tinubu yana da wata alfarman mu da za mu masa bayan Allah ya tabbatar mana da zaɓen da baya son mu ci, Allah ya ba mu, kuma yau a ce ya cancanci ya nemo wata alfarma mai masa. Ba irin wannan 'ya'yan ba ne, ba irin wannan 'ya'yan ba ne. Shi ya yaƙe mu shekara ta 2019, shi da kuɗinsa aka yi inconclusive, da kuɗinsa a wane ne ya a Mahmud Yakubu ya zaɓi duniya akan lahira, ya zaɓi a zo a ƙona mana Kano da kuɗin Ganduje aka yi wani amin, da kuɗin Tinubu. Ashe yanzu Tinubu yana da wata alfarma ma da Kwankwaso zai taka ya tafi fara ya saurare shi. Yana da wannan alfarman ma baki ɗayanta. Idan saboda tsohuwar abota ne, ai shi ya fara saba abotar, shi ya fara saba ta. Allah ya mai da haɗuwarsu ta zama alkhairi ga ƙasar ma baki ɗaya, ba jihar Kano kawai ba. Wannan shi ne fata. Amma in dai da an girmama mana gwarzon mu, to Kano za a biyo shi. So magana ta jiya ne ko kuka ce Rabi'u Musa Kwankwaso ya je Paris, kuna murna ya haɗu da Bola Ahmed Tinubu da nufin cewa ƙaryar Ganduje ta ƙare, haka ne kuke na zato, haka kuke nufi. Daman dai abin da Gandujen ya dogara da shi kenan, cewa su suke da shugabancin ƙasa, sun ci shugabancin ƙasa, sannan wanda ya ci shugabancin ƙasan nan dama shi Gandujen yana daga cikin 'yan gaban goshinsa. To a nan ne dama kuke gani duk wani takama da wani ɗaga gwiwa da ya kafaɗa da yake yi da rashin kunya da yake yanzu nan, cewa ma bai san wa zai ba gwamnatin ba, waɗancan abubuwa ya dogara da su dai, Abdullahi Adamu da shi Tinubu. To kuma yanzu gashi kun ce shi kansa Kwankwason ma gashi Tinubun ma da kansa yake zawarcinsa, saboda haka ƙarya ta ƙare. Kun yanke wannan cewa zuwan Kwankwason nan Paris, haɗuwarsa da Tinubu abin murna ne kai tsaye, kuma wato tabbaci ne cewa Ganduje bai da wurin kamawa. Abin da nake faɗa dai shine akwai kuskure cikin wannan fahimta. In aka gaggauta cewa abin murna ne Kwankwaso ya je Paris ya haɗu da Tinubu, Tinubu na buƙatar ya gina gwamnatin ƙasa, wato ginin ƙasa baki ɗaya da za a jawo dukkan jam'iyyu a zo a yi gwamnatin haɗin kai ko gwamnatin haɗaka. Saboda haka yana roƙon Kwankwaso, yana zawarcinsa. Wannan kuma hannu ɗaya na alamta farin ciki saboda Kwankwaso yana da fada a fadar Tinubu, saboda haka Ganduje babu wani abu da zai yi. To lallai abin zai iya zama haka, lallai abin kuma zai iya zuwa da akasin haka. Da hankali ya kamata a lura da wannan abu. Zan ba ku abubuwa guda biyu na buɗe, wanda ni a wurina idan ina daga cikin mutanen Kwankwaso, to yadda zan dubi lamuran daban. In ma da za a ce da shawara ta za a tashi a tafi Paris ɗin nan, zan ce a'a, kar a ci. Amma fa in ma'anar haɗuwa a Paris ɗin na nuna cewa Kwankwason wani babban ƙwallo ne a wurin Tinubu, wanda yake ganin in dai zai mallaki Arewa to dole sai ya mallaki Kwankwaso. To in dan haka ne Tinubu yake yi kuma yake buƙatar sada a Paris, to ni sai in ga cewa abin da yake zuciyar Tinubu ba haka ba ne. Ana wa ƙaramin sani kenan. Me dalili? Yawwa.
Dalili na farko, Tinubu duk ƙasan nan, duk filin Najeriya nan, banda waɗannan ture ni faɗin da ake kira sarakuna, waɗanda aka al'adanta cewa in ana yawon kamfen, shugaban mai neman takarar shugabancin ƙasa ko mai neman takarar gwamna in ya sauka a jiha zai je wurin sarki wani, an al'adanta wannan, wanda wannan ziyara ba wani tasiri take da ita ba, amma tun da dai an al'adanta shi, duk 'yan siyasar ba sa kaucewa wannan ɗin, sukan je, sukan ziyarce su. To banda irin waɗannan sarakuna wanda ziyarar kawai turenin faɗi ce. Haƙiƙar wanda ɗan takara zai ziyarta kuma ziyarar yana nufin cewa ya zo neman wani abu na taimako na al'umma. Duk Najeriya ku je ku bincika, babu wani ɗan takara, wato wani ɗan siyasa, ginshiƙin ɗan siyasa a ƙasar nan kaf da Bola Ahmed Tinubu ya taka ya je gidansa sai Nyesom Wike, gwamnan jihar Rivers. Har gidansa ya je ya zauna. Yana PDP, shi yana APC, ana kuma cikin wannan tsakiyar rigima. Wike kuma yana tare da kun san ɗan takarar Labour ne, Peter Obi, amma Tinubu ya taka ya je gidansa, shi kaɗai ne, ku je ku bincika. Wanda dai kuke kira political figure, to shi Wike shi kaɗai ne Bola Ahmed Tinubu ya taka ya je gidansa neman taimakonsa. Kuma nan nake gaya muku, in kana neman abu a wurin mutum, kai ya wajaba ka je wurinsa, ba shi ya wajaba ya zo wurinka ba. In dai shi yake nema wurinka, to kowa shi shi ne ya wajaba ya zo wurinka. Amma in kai kake nema, kai za ka je wurinsa. To ku kiyaye, ku ajiye wannan aure da in za ku yi farin ciki ko duban tafiyar da Kwankwaso ya yi zuwa Paris wani babban lamari ne, to ku fara ɗora shi a wannan mazaunin. Wanda ya isa, in dai har Tinubu na nufin shi Rabi'u Musa Kwankwaso isasshe ne wanda ba za ka iya siyasar Arewa ba, ka mallaki Arewa babu shi ba, to bai zo gidan Kwankwaso ba sanda yake takara. Me yasa? Saboda shi ma Kwankwaso a lokacin yana takarar shugabancin ƙasa. To mu ɗauka akan wannan. Amma akwai manya-manyan 'yan siyasar da ba sa takara irin Kwankwaso, amma Tinubu bai je wurinsu ba, kamar yadda ya je rissina wa Wike. In kun ga zuwan, kujera ƙanƙanuwa ya ajiye Tinubu ya yadda ya zauna, shi kuma ya hau ta shaƙiya ya zauna. Amma lamari ya sauya. Shi ne ma'aunin da ke so gani. Ana yin bayyana shi cewa shi Tinubu shi ya ci zaɓe. To zuwa yau ɗin nan kuma ku je ku duba, sai da ya taka da ƙafarsa ya je jihar Rivers, ya je wa Wike ya masa murna, ya masa godiya. Sai da ya taka ya je wurin gidan Wike. Daga cin zaɓen Tinubu bai taka gidan kowa ba sai gidan Nyesom Wike, ya masa godiya, har gida ya bi shi. Kuma wanda nake faɗa, isassu har gidansu ake bin su a kuma durƙusa, har gida ake bin su. Mu me yasa namu jarumin aka kira shi wani wuri in gayyatarsa aka yi ba a biyo shi har gida ba, in wannan isar ake so a nuna yana da ita? Da wannan ma'auni ya kamata ku fara aunawa kafin mutum ya murna ko ya ce waccan tafiya a bar jin daɗi ce saboda ta kawo ka ƙarshen Ganduje ko bata kawo ba. A gwargwada kaza da kaza da kaza, tunda kai dai ba za a shiga yi taron nan da kai ba. Saboda haka ba za ka iya sanin me aka tattauna ba ko menene ginshiƙin zuwan ba. Amma dai in ka yi aune-aune, in Allah da sai ka fitar da wani abun da zai fi daidai da hankali da ilimi. To yanzu ga wannan na farko. Idan aka ce ai tun da Ganduje mutumin, me sunansa, mutumin Tinubu ne, to ba zai yiwu Tinubu hankalinsa ya kwanta ya taso ya zo Kano saboda yana zawarcin Kwankwaso ya tafi gidan Kwankwaso ba. Alhali shi Kwankwason da shi Ganduje ba sa shiri, kuma.
Kuma Gandujen nan gashi mutumin Tinubu ne, to ba zai yiwu Tinubu ya sauka a Kano. Na farko dai ba zai iya sauka a Kano ya je gidan gwamnatin Kano ya ce yana son su haɗu da Kwankwaso ba. Ba ma zai iya zuwa wurin da za a ce neutral ground ne ya ce yana son ganin Kwankwaso ba. Saboda in ya je yadda yake dole dai gwamnan Kano da jama'arsa su ne masu masaukinsa da jam'iyyar ta APC. To ba zai yi daɗi ba Kwankwaso ya zo ya gan shi a irin wannan yanayi, ko ba zai yiwu ya sauka a Kano ya tafi gidan Kwankwaso ba, zai iya ɓatawa waɗannan abokan adawa Kwankwaso. To mu ɗauka a wannan tsarin ne shi yasa bai zo ba. Mu ɗauka a wannan ne. Ina nufin da ya kamata irin waɗannan aune-aune ku fara yin su kafin ku yi murnar zuwa Paris ko kuma ku yi rashin ku ce kun yi baƙin ciki. To idan har Bola Ahmed Tinubu bai zo ya ga mai gida, shi ya zo ya ga Kwankwaso a jiharsa ba, kamar yadda ya tattaka ya bi Wike, ai zai iya cewa matsayinsa Wike mu haɗu a London yau Wike godiya ɗin, amma takawa ya yi har gidansa. To idan wannan bai iya zuwa ya zo gidan, ya zo Kano ba, saboda nauyin Ganduje mutuminsa ne kuma za a iya samun abin da ba a so. In har wannan ne ya hana shi zuwa Kano, to a hannu ɗaya kenan ya kamata a ce ku lura, ashe har yanzu Ganduje na da wata martaba a zuciyar Tinubu kenan. In har Tinubu ya yi masa irin wannan ƙaddarawar, ya ƙi ya biyo Kwankwaso Kano saboda matsayin Ganduje da jama'arsa, wannan na nuna cewa ashe har yanzu Ganduje na da wani mansibi a cikin zuciyar Tinubu. To menene nake so na faɗa a nan? A nan ne maganar take. To in dai ko Ganduje na da wani mansibi, na da wata martaba a zuciyar Tinubu da ta kai har Tinubun ba zai iya zuwa Kano ya gana da Kwankwaso ba tare da yana da buƙata wurin Kwankwason, amma mansibi martabar Ganduje ta hana shi zuwa. In dai akwai wannan ɗin, ko ba fa wai ina cewa lalle haka ba ne, wato ni ina gaya muku lissafe-lissafe ne. To in har akwai hakan, to sai kuma ku alaƙanta, in dai Ganduje na da wannan martabar, sannan kuma Tinubu na buƙatar zawarcin Kwankwaso, to ina tabbatar muku babu yadda za a yi ku Tinubu ya gana da Kwankwaso a Paris bai yi maganar Ganduje ba ta shigo ciki ba. Wannan shine abin tsoron. In dai yana da wannan martabar, in dai saboda wannan martabar ne Tinubu bai biyo Kwankwaso gida kamar yadda ya bi Wike gida ba, saboda matsayin Ganduje, to ko babu yadda za a yi mai wannan martabar a je Paris Kwankwaso ya zauna ya awa 4 da aka ce yana tattaunawa da Tinubu, a ce ba a nema an shigo da maganar Ganduje ba. Shigo da maganar Ganduje ku a bakin Tinubu magana ce guda biyu: in ma sulhu, in ma nema masa afuwa. Me ya damu Ganduje ne yanzu? Shine shekara 8 da ya tafiyar ta sata, ta cuta, ta zalunci, ta ƙwace. An ƙwace makabarta, an ƙwace makaranta, an ƙwace asibiti, an ƙwace kasuwa. Ko ina an je an ƙwace. An yi watanda da filayen jama'a tsakanin shi da matarsa da 'ya'yansa. Kanon ta zama masa ganima. Ai firgicin kenan. Ba wani ɗan takarar gwamna wanda ya faɗi, jam'iyyarsa ta faɗi, wanda yake cikin firgici kamar shi Ganduje, saboda babu wanda ya yi aiki irin nasa, wanda baki ɗayan shekarun cikin mai da jihar ganima ya mai da ita. Yanzu kuma ga lokacin da duk abin da ya karɓa sai ya dawo. Duk abin da ya karɓa sai ya dawo. Tashin hankali kenan. Har ta kai da wato ciwon gidansa na gado ya fara bayyana a jikinsa, shine hauka. Yana yin maganganun da na hauka ne.
Ba shi bai ma san wa zai ba gwamnatin ba, shi bai ma san kaza ba. Waɗannan duka al'amura ne da suke tabbatar da cutarsu ta gado ta gidansu ta hauka tana ta fara musu a cikinsa. Amma duk me kawo wannan? Saboda tunanin halin da zai koma. Dole ne fili kaza, gida kaza, fili kaza, gida kaza, dole ne a ƙwace, dole ya dawo. Tashin hankalinsu kenan. To in dai Tinubu zai nema wa Ganduje alfarma, to ɗayan biyu ce. Na farko, ku fara aunawa. Na gaya muku Wike gida aka bi shi aka durƙusa aka yi masa godiya. Aka kuma ci gaba da neman taimakonsa bayan an ma gama zaɓen. Idan ku wannan namu gwanin na Kano shi ma irin wannan martaba yake da ita, to gida za a biyo shi, don isassun gida ake musu. Ba zama za ka yi a wata ƙasa ka ce wa na zo ba. In dai ya isa gidansa za ka biyo shi, ka yi zawarcinsa a cikin gidansa yadda ka boke. Idan ba ka yi masa haka ba, na nufin martabarsa ba irin tauke ba ce, akwai wani dalili dai, ba zawarci ba ne. Idan kuma yana da wannan martabar, Kwankwaso na da wannan martabar, a biyo shi Kano. Amma saboda larura ta shi ma Ganduje gwamnan Kano mutumin Tinubun ne, to zuwa Kano ɗin zai zama cewa zai haifar da wani abu mara daɗi. To in har Tinubu Ganduje na da wannan martabar a zuciyarsa, to ba kuma zai ga gangan Kwankwaso a Paris maganar a shigar da buƙatar Ganduje ba ta shigo ba. Dole buƙatar Ganduje ta shigo. Bukatar Ganduje ku ƙwaya biyu ce. In ma a yi sulhu tun da Kano ta fita a hannunsa har abada, duniyar ma Allah da ta fita a hannunsa har abada, shi da ganin haske har abada, alfarman manzon Allah. To dole za a neman masa sulhu, a yi afuwa, a rufe ido, a kau da kai, a yi kaza, ba zai wuce wannan ba. Ko sulhu ko neman a kau da kai. To in kwa za a nuna wa Kwankwaso bayan duk abin nan, duk wanda ya yi ruwa ya yi tsaki ya sai da ransa, mutanen da suka sai da ransu a kan wannan zaɓe, Allah kaɗai ya san yawansu. Sai da rai da nake nufi yanzu irin su Aminu Ala ɗin nan, irin su Malam Askiya, waɗanda suka siyar da rai ne. Dalili, saboda suna da masaniyar da Abba Kabiru bai ci gwamna ba, shi wancan Gawuna ne aka ce ya ci, su sun san makomarsu. Babu yadda za a yi su Gawuna su ci gwamnati ba su mutsike sun mutsike Aminu Ala, sun zara takobin rigima da sun kai shi ƙasa ba. Haka Malam Askiya, ai su Malam Askiyan da Aminu suna sane da sai da ransu suka yi, amma suka yi sai suka fito suka yi yaƙin, suka yaƙi Ganduje gaba da gaba, tare da sun san komai na iya biyo baya. To irin waɗannan fa da yawa. To irin su Askiya, irin su shi Aminu Ala, irin su wannan mai Sani Danja, irin su wannan Nuhu, wanda suka fito su shahararru ne a duniya, suka fito suka goya wa wannan tafiya ta Kwankwaso baya. Allah ya ba Abba Kabiru gwamna. To irin waɗannan na cikin gida da waje miliyoyi ne, ko ba su da wata buƙata da ta wuce in Allah ya ba da gwamnatin nan, to an mai da Kano yadda take. Saboda ai yaƙarsu da Ganduje yaƙi yaƙa ce ta cewa wannan azzalimin tunku ne. Sun tabbatar da cewa la'ananne ne cikin azzaluman. To burinsu shine duk wanda aka zalunta a mai masa da haƙƙinsa, daga ɓangaren ma'aikatan gwamnati, da ɓangaren al'ummar ƙasa, da ɓangaren 'yan kasuwa, da wanda aka ƙwace masu fili da ƙarfin tsiya, burin kenan. To in ya zamto za a je a zauna da Kwankwaso, a roƙa cewa a kau da kai a yi wa Ganduje afuwa, to in har wannan ɗin zai yiwu, to na mamakin menene makomar waɗanda suka sai da ransu don ganin cewa sun fitar da Ganduje. Menene? Don duk wanda aka fitar da Ganduje, abin da yake fata shine kuma haƙƙoƙin al'umma da mai da Kano yadda take.
Abinda kawai ake fata kenan. To sai ya zamto an yi yaƙin, an kau da shi, wanda suka yi yaƙin kuma abin da suke zira ido gwamnati ta shigo, duk haƙoƙin Kano a mayan mata da haƙƙinta da shi wannan tukun ya karɓa. To sai ya zamto an je an zauna a Paris an roƙi Kwankwaso a yi afuwa. To a yanzu kaga ba maganar Kwankwaso ba ce, magana ce ta al'ummar duniya baki ɗaya. Don na faɗa wa duniya babu wani zaɓen gwamna da aka yi wa duniya daɗi kamar zaɓen Abba Kabiru. Shi kaɗai ne gwamnan da duniya duka take murnar samun nasararsa, saboda fitar da wancan baƙin azzalimi, baƙin tunku, wancan tunku ɗin. To sai ya zamto duk an gama wannan yaƙin kuma ya zama wasan kwaikwayo. An je an zauna da ba fa cewa na ce lalle abin da aka yi a Paris ba kenan, a'a. Ina ce muku ne lissafe-lissafen da ya wajaba mutum ya fara yi kenan. Kuma waɗannan lissafe-lissafen suna kan hanya an kun duba. Na gaya muku yake zuwan masa aka yi. Me yasa mu namu gwarzon ba a zo masa ba? Wanda kuma alfarma da isa ya fi Wike komai a jiya da yau da gobe. Kwankwaso ba za ka haɗa shi da Wike ba. Eh, Wike ya tara wa kansa wasu tasirai a wannan lokacin, amma ba masu ɗorewa ba. Amma tasirin Kwankwaso a siyasa mai ɗorewa ne, ashe ƙashin kansa ne. Ashe kenan ya fi Wike tasiri. To me yasa aka bi Wike shi ba biyo shi ba? Idan dalilin Ganduje ne yasa ba biyo shi ba, na nufin Ganduje still na da martaba. To inda na Ganduje na da martaba a zuciyar Tinubu, ba zai gana ko da Kwankwaso bai nemar wa wannan mai martaba wani wata alfarma ba. Ba kuma za a nemi wata alfarma wa Ganduje da ta wuce a gafarta masa duk abin da ya wuce ba, ba zai wuce wannan ba. To idan anan shi ne nake gaya muku anan magana take. To kun ga shi ba abu ne da za a yi murna kai tsaye kawai ba tukuna sai yi guje-guje. To akwai wani abin da kuma hayu kamar. Ku tuna, ai dama shi Tinubu cin amana ne ya sa har ya yi abota da Ganduje. Har ya zo a zaɓen shekara ta 2019 ya tsayawa Ganduje maimakon ya tsayawa ɗan takarar Kwankwaso. Cin amana ne. Me yasa ya zama cin amana? Gaba ɗaya fa Ganduje, amin, Tinubu fa gaba ɗaya bai samu wata alaƙa ta kusa da kusa da Ganduje ba sai shekara ta 2018. Daga shekara ta 2018 ne fa alaƙar Ganduje da Tinubu ta fara. Menene ya fara ta? Shine cin amanar da Buhari tsohon Daura ya yi wa Tinubu. Abin da suke faɗa cikin yarjejeniyar da suka yi shine shi Buhari alƙawarin tam ɗaya kawai ya ce zai shekara 4 kawai zai yi, zai bar wa Yarbawa waɗanda suka ɗora shi. Har rubuce aka ce wannan abu yake, kuma ina gaya muku haka lamarin yake. Da ya shekara 4, su Abubakar Malami, su waye Abba Kyari suka bushe masa kunne, su Lawal Daura ya ci amana, ya ci shi, ya sake ci gaba, shi sai ya shekara 4 na ƙarshe. Wannan shekara 4 da ake ciki ta cin amana ce, don da hannunsa ya rubuta shekara 4 kawai zai bar wasu Tinubu. To Tinubu fitowar da ya yi a shekara ta 2018, a zatansa shi Buhari dattijin kirki ne zai cika alƙawari. Wannan ne ya haɗa Ganduje da, saboda lokacin shi Tinubu ya zo neman haƙƙinsa a bar masa takarar. Daga nan ne Allah ya haɗa su har aka fara wata alaƙa. Don sanda yake alaƙa da mai gidan Kwankwaso, yake alaƙa da mai gidan Ganduje, shi Ganduje lokacin mataimakin gwamnati. To abin da kuka manta shi ne, ko kuma ba ku sani ba kila, shi ne da alaƙar Ganduje da Tinubu ba ta girmi shekara 5 ba. Wadda cin amana ce. Me yasa ta zama cin amana? Shi ne nake cewa ko dai ba ku sani ba ko kun manta. Ai da Tinubu da Gandu da Rabiu Musa Kwankwaso Shekara ɗaya suka fara gwamna, shekara ɗaya aka zaɓe su, shekara ta 1999, watan Mayu 29 ga shi aka rantsar da su suka zama ɗaya gwamnan Legas ɗaya gwamnan Kano. Tun daga lokacin suka fara alaƙa, tun daga lokacin abotarsu ta fara. Kuma Tinubu bai da wani aboki a siyasar Arewa kamar Kwankwaso. Me yasa? Hatta gadojin da kuke ganin Kwankwaso ya yi a Kano, gadojin nan wanda aka yi na ƙofar Nasarawa da wanda aka yi na tashi daga Fage ya tafi ya sauka akan Ibrahim Taiwo, wannan gadoji da Kwankwaso ya yi sai da ya je Legas, saboda Legas ta cunkushe tsawon shekaru, hatta ba kowa da mai mota ne yake iya shiga motarsa ba. Amma hawan Tinubu sai aka samu sauƙi. Kwankwaso sai da ya je ya duba ya gani wace dabara ce Tinubu ya yi ya samu ya rage cunkoson jihar Legas na motoci. Ai a nan ne aka fara kwafo yadda za a zo a yi waɗannan gadoji. Ai Kwankwaso ya tafi Legas ya dubo waɗannan. Kun ga alaƙar Ganduje da Tinubu tun a wannan lokaci. Sannan lokacin da Tinubu ya zama gwamnan Legas, na gaya muku tun lokacin Kanar Olagunsoye ɗin nan a Ayolola, kun san shi ne wanda Buba Marwa ya karɓa a hannunsa. A zamanin shi Olagunsoye, ai abin da aka ce Legas tana samu a dukkan wata shine biliyan 12 da wani abu. A zamanin shi Oyinlola ɗin, biliyan 12 take samu a wata. Buba Marwa ya zo ya karɓa, ya zama gwamnan soja, ya karɓa daga wurin shi Oyinlola ɗin. A zamanin Buba Marwa ne Legas ta kai tana tara kuɗin shiga na haraji biliyan 20 a wata. Amma Tinubu yana zuwa sai da Legas ta kai tana samun a cikin shekarar farko ma sai da Legas ta kai tana samun biliyan 100 da ƙari a wata, biliyan 100 da ƙari a wata. Ai Kwankwaso da yake shi al'umma ce da ƙasar a zuciyarsa, sai da ya kishin wannan ya je Legas ɗin ya nema wani siddabar ne suke su Tinubu suke amfani da shi suke samun wannan rabanu suke zaman kansu. Ai me yasa Obasanjo baya son Tinubu ya zama shugaban ƙasa? Ai kun manta ne. Ai sai da Obasanjo ya taɓa riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomin jihar Legas ya hana Tinubu, sai da ya riƙe na wurin watanni, sai da aka je aka yi shari'a ma da kyar. Ai wannan cin mutuncin da Obasanjo ya yi wa Tinubu, ya kuma san Tinubu mai ƙullaci ne, ai shi ya sa ya goya wa Peter Obi baya, baya son Tinubu ya zama shugaban ƙasa, saboda ya san cin mutuncin da ya yi wa Tinubu sanda yana gwamna. Amma riƙe kuɗin da Obasanjo ya yi ya hana local government, saboda ya ce kuɗin local government sai dai su dinga zuwa hannunsu, ba za su dinga bi ta hannun gwamna ba. Ya riƙe kuɗaɗen local government, ya riƙe kuɗaɗe ya hana. Amma wannan riƙe kuɗi na wurin watanni 9 bai hana Legas ci gaba da ayyukanta kamar yadda aka saba ba, da kuɗin gwamnatin tarayya da babu ta ci gaba. Wannan ya ɗauki hankalin Kwankwaso, sai da ya je ya duba wani siddabar suke amfani da shi. Ai daga Legas, daga hikimar samun rabanu na Legas ne aka zo aka yi Karota. Ɗaya daga cikin siddabaran da ake so a yi amfani da su na samun kuɗin shiga, ai a Legas aka samo tunanin da ya zo ya haifar da Karota. Ba ku san wannan ba, ku tuna. To me hikima a cikin wannan magana? Ashe Tinubu cin amana ne, saboda Kwankwaso mutum bai da wani gwamna a arewa ma da yake mutuminsa kamar sa, saboda da shi suke abin da koyan boko ke kira sharing na neman yadda za a gina al'umma. Suna sharing ya za a gina al'umma. Tun daga sannan suke tafiya, tun daga sannan ya san Kwankwaso waye.
Rigimarsa ta gina al'ummarsa ce, rigimarsa ta gina jiharsa ce, tunda yana zuwa ya nemi shawarwari da wato abin da kuke kira ideas na ya za a yi a tallafa al'umma ta ji sanyi. Ya san Kwankwaso al'ummarsa ce a ransa tun a wannan karan da ya dinga jele daga Kano zuwa Lagos yana neman irin waɗannan ideas. Ai ya san waye Kwankwaso. Ya kuma san wannan ɓarawo ne, ya san cewa wannan tunku ne. Duk ya san kowane martaba kowa. To ashe yin abotar ma da dafawa Ganduje cin amana ne. Saboda asali wannan shine mutuminsa, ya kuma san matsayi da martabar Kwankwaso tun shekara ta 1999. Ya zo ya riƙe wani tunku. Kun ga maganar kenan. Saboda haka yanzu a gurguje me nake faɗa? Haɗuwar Kwankwaso a Paris da Tinubu ba sauri za a yi a ce shi kenan ƙarshen Ganduje kuma abin tafi ba ne, a'a. Allah Ubangiji ya tabbatar da digadigan Kwankwaso kar su zame, addu'ar da za a yi kenan. Allah ya sa ba zuwa aka yi a roƙawa Ganduje wani abu shi kuma a roɗi Kwankwaso yadda da wannan ba. Abin da ake faɗa magana ce ta majalisa, ana neman rinjaye, Allah ya sa ta tsaya haka. Amma na tabbatar muku babu yadda za a yi Tinubu ya haɗu da Kwankwaso bai shigar da nemar wa Ganduje alfarma ba, saboda Ganduje ɗin yana cikin halin da ko Ubangiji ni na san ba zai yafe wa Ganduje ba. Yadda Ubangiji bai yafe wa Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salula ba, wallahi Ubangiji ba zai yafe wa Ganduje ba. Wallahi ba ma ɗan adam ba, Ubangijin da ya Ganduje ba zai yafe mashi ba. To ni na san dole za a yi wannan. To Allah ya tabbatar da digadigan Kwankwaso da na tare da shi, ya zamto abin da al'umma take fata na cin zaɓen nan Allah ya sa a aiwatar da shi. Shine duk zaluncin da wannan tunkun ya yi a Kano a mayarwa da jihar Kano kayanta. Mu ba mu ce lallai sai an wulaƙanta shi, daman wulakantacce ne daga gidan wulakantacce, daga na dufar wulakantattu. Wulakantacce ne duniya da lahira, wannan ba wani abu. To mu je kurkuku yayi kaza, wanda yake cikin la'antar Allah, wanda yake cikin kurkukun Allah tun daga duniya, ba wani damuwa. Amma dai haƙoƙin duk adadin filaye da matarsa ta karɓa da ɗansa da shi su dawo. Kuɗaɗe da za a iya dawo da su a dawo da su, shikenan, ba mu da wata buƙata sai wannan. To in dai wannan shi za a roƙa a ce a kau da kai, to ai kuɗaɗe da filaye da za a karɓa ba na wani mutum ba ne, na jihar Kano ne, na al'ummar jihar Kano ne. Allah ya sa haɗuwar Kwankwaso da Tinubu a Paris ta zamtowa Kano alhairi, kuma Allah ya sa ba za ta zamo cikas wurin hawa kan wannan tsinanne ɗan tsinanniyar ba. Wannan shine fatanmu. Allah ya tabbatar da digadigan gwamna wanda aka zaɓa da mai gidansa a aiwatarwa al'ummar Kano abin da take fata. Duk murnar da ake ɗin nan akan Ganduje ne. Duk murnar da duniya take yi na Abba Kabir akan wannan tsinannen tunkun ne. To kar kuma duk mu gama murna wani mutum ya je wanda shi ya zo ya yaƙe mu shekara ta 2019 ya kawo kuɗi, abban nan ya ci zaɓe, aka ƙwace zaɓen nan, Tinubun nan da kuɗin Tinubu aka yi haka. Yau ya zama Tinubu yana da wata alfarman mu da za mu masa bayan Allah ya tabbatar mana da zaɓen da baya son mu ci, Allah ya ba mu, kuma yau a ce ya cancanci ya nemo wata alfarma mai masa. Ba irin wannan 'ya'yan ba ne, ba irin wannan 'ya'yan ba ne. Shi ya yaƙe mu shekara ta 2019, shi da kuɗinsa aka yi inconclusive, da kuɗinsa a wane ne ya a Mahmud Yakubu ya zaɓi duniya akan lahira, ya zaɓi a zo a ƙona mana Kano da kuɗin Ganduje aka yi wannan amin, da kuɗin Tinubu. Ashe yanzu Tinubu yana da wata alfarma ma da Kwankwaso zai taka ya tafi fara ya saurare shi. Yana da wannan alfarman ma baki ɗayanta. Idan saboda tsohuwar abota ne, ai shi ya fara saba abotar, shi ya fara saba ta. Allah ya mai da haɗuwarsu ta zama alkhairi ga ƙasar ma baki ɗaya, ba jihar Kano kawai ba.
Wannan shine fata. Amma in dai da an girmama mana gwarzon mu, to Kano za a biyo